Uwa musulmi, kamar yadda muka sani, mun shigo goman ƙarshen watan Ramadan, kuma wa'annan kwanakin da muka shigo alamu ne da ke nuna mana cewa muna ban kwana da wannan wata mai falala, wata mai rahama. Mun shiga a cikin goman ƙarshen watan Ramadan, wanda wa'annan goman na ƙarshe su ne wato kamben watan Ramadana ga baki ɗaya, kuma su ne sirdin mai neman kusanci zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idan wa'annan 10 na ƙarshen watan Ramadana suka shigo, yakan wato raya daren gabaki ɗayansa, ya tayar da duk mai iya sallah daga cikin iyalansa, kuma ya ɗaura gyaftonsa. Malamai suka ce ɗaura gyafto kinaya ce daga cewa yana kusanta, yana nisantar iyalinsa a cikin goman ƙarshe, ya mai da hankali zuwa ga ibada. Kuma kowannenmu ya sani cewa mu muka fi cancanta mu yi haka sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi an riga an gafarta masa abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar, balle ma ba zai yi ba na zunubansa. Amma duk da haka shi ke wannan jajircewa domin ganin cewa ya nuna godiyarsa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hadisi ya tabbata, hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, riwayar Imamu Muslim, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin ƙoƙari a goman ƙarshen watan Ramadana irin ƙoƙarin da baya yi a cikin watan da ba Ramadana ba. Wannan kwanaki 10, ya ku uwa, da dararensu ba kaman sauran darare ba ne, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana kwararo ma bayansa albarka a cikin wa'annan dararen. Lokutan wa'annan dararen suna da girma, suna da falla, suna da daraja. Aiki kaɗan da aka yi a cikin wa'annan dararen to mai yawa ne a wurin Allah. Kuma aikin da aka yi a cikin wannan wata Allah, a cikin wa'annan dararen, Allah yana ƙara daɗa lunka mana su. A cikin wa'annan 10 na ƙarshen ake neman daren Lailatul Qadari, wanda Allah ya ce duk wanda ya dace da wannan daren ya miƙe yana ibada, to za a rubuta masa ya shekara 83 yana ibada. Ladar da za a rubuta mai kenan. Kaga duk mai taskai daga cikin musulmi bai kamata ya wasa da wa'annan dararen ba. Ka rage ma kanka abubuwan da za su hana ka tashi da wuri domin ka ribaci wannan dama. Ba ka da tabbas za ka ga shekara mai zuwa. Dare ne na aminci da albarka ga wannan al'umma. Farkon lokaci zamanin sahabbai, Allah ya nuna ma annabi wannan daren, amma kamar annabi ya san mu, da a ce yau za a ce muna daren kaza ne specifically a gaya muna, to kilan ba mu ibada sai wannan daren. To da yake Allah Maɗaukakin Sarki yana son mu da rahama, ba zai gaji da ba mu rubuta muna lada ba, sai idan mu muka gaji muka daina aiki, sai aka ɓoye muna wannan ranar, sai ya zamanto neman daren za ka yi, lalabe za ka yi cikin haske, Allah ya datar da kai ka samu wannan daren. Kuma mu sani, gada ka kasance daga cikin bayi masu ma'alla dubara. Allah ya baka hankalin kuma shi za ka fara madubara, to baka iya ba kuma ba za ka dace ba. Abinda ake so wa'annan dararen gaba ɗai, abinda ake so da mu, mu raya su gabaki ɗaya. Ga ka kama incinan ko incinan. Annabi ya ce a neme su a daren goman ƙarshe. Kun san abin da zai yi shi mai hikiman? Sai ya zo kuma an ce a nema cikin mara daren 21, 23, 27, 29. To hikimar da zai yi shine wayannan dararen su ɗaya zai keɓance sai ya raya su da ibada, sauran dararen sai ya hutawa zai je ya kwanta. To idan Allah yana son ya jaraba ka, daren da za a dace da daren, tun da neman daren akai, sai a sanya maka bacci, baka tashi sai an kira as-salatu. Kaga dubarar ka bata ci ba. Saboda haka jama'a, ba sai kaga wata alama ba wai sahiyar daren Ba za a yi rana sosai ba, kaza kaza. A'a, abin da an mafita shine ka raya dararen gabaki ɗaya, dare 10 duk ka raya su. To kuma kana da tabbacin ka dace da wannan daren, ka ga alama ko baka ga wata alama ba. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa a daren Lailatul Qadari mala'iku suna sassaukowa a wannan daren saboda albarkar da Allah yake raba mu bayansa a wannan daren. Duk wanda ya samu ya dace da daren, to shine mai babban rabo. Duk wanda ba shi ba kuma yayi hasara. Allah kare mu daga hasara. Duk wanda ya sakaci, to shine mai hasara, shine an kama kamunga. Domin ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ni'imomi guda biyu maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Wato ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane ba su ribata wa'annan ni'imomin sai sun kunce masu, sannan su kama suna da na sani. Yace ni'ima ta farko, wato ni'imar lafiya. Wannan shekarar kana cikin ƙoshin lafiya, baka san me zai faru ba in ma ka ga shekara mai zuwa. To wannan damar da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka ribaci damar domin ka kasance daga cikin bayi da Allah zai gafarta ma a cikin wannan wata. Ya ku uwa musulmi, abin da ya rage muna na wannan wata mai albarka 'yan kwanuka ne ƙididdigaggu. Za ka iya cewa kwana 6 ko kuma kwana wato 7, kwana 5 ko kwana wato 6, su ne abin da kawai sun ka rage muna a cikin wa'annan kwanukan 'yan ƙanana ɗin nan da ba su wuce ka ƙirga su da 'yan yatsanka ba. To wa'annan kwanakin su ne masu girma. Saboda haka har yanzu idan ka yi sakaci, to akwai lokaci da za ka wato cika abin da ya wuce za ka iya yin su a cikin wa'annan kwanakin. Saboda haka mu dage, mu jajirce. Idan ana tsere, ai sai wanda ya tafi zuwa mataki na ƙarshe shi ake tayawa murna. Saboda haka duk ƙoƙarin da ka yi baya, to ba ƙoƙari ba ne. Yanzu ya kamata ka jajirce, ka ƙara ƙoƙari domin ka ga cewa ka shiga cikin bayan Allah da Allah wato zai sanya a cikin rahama, ya gafarta musu kuma ya karɓi ibadodinsu. Saboda haka ayyuka ana kula ne da ƙarshe, ƙarshen ayyukan ya anka kaya. Idan harkon Ramadana haka muke, goman harko za ka ga an cika masallaci, goman tsakiya za ka ga an fara ragewa. Tun ana samun sahu uku ga tarawihi ko tahajjud, za ka ga fara ragewa, masallacin ya fara ramewa. Maimakon su lokaci ne da ya kamata a ƙara ƙaimi, a ƙara ƙoƙari, a jajirce, kamata ya masallaci ya zama ya ƙara cika idan an ka gangaro zuwa ƙarshe. To mu sai ya zama akasi shine al'amarinmu, sai ya zama kwanukan na tafiya, maimakon mai ta lissafin cewa kwanukan ga ya kamata in ƙara ayyuka na ibada domin in shiga cikin jerin bayan Allah waɗanda sun ka samu falalar Allah cikin wannan wata, to lokacin ne muke rauni. Saboda haka mu yi hattara. Yana daga cikin abubuwan da ke sanyaya idanuwar bayan Allah na ƙwarai su ji sun samu natsuwa a cikin zukatansu, akwai ibadar sallah. Wa'annan sallolin na farilla, yi ƙoƙari ka yi su cikin jam'i. In son samu ne ka raya su, ka gabace su da salloli na nafila da mun ka sani. Sannan kuma ka jajirce sallar dare, domin hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayuwa watan Ramadana yana mai imani, yana mai ƙididdigar ladar da zai samu ga Allah, to an gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubansa. Kaga duk ka yi tsayuwar dare a cikin wannan wata, akwai bayan Allah da tun daga farkon Ramadana har yau ba su yi misin tarawihi ba, ba su yi misin ba. To kai kuma ka auna kanka ka ji kwana nawa ka rasa cikin wannan raya daren da ake yi, ko baka samu cikin jam'i ba, shin kayi a cikin gidanka? To kowane mu ya tambayi kansa, domin ka ji falalar da ake samu. Duk abin da ka gabatar na zunubanka cikin shekarunka da sun ka wuce, to za a gafarta maka su gabaki ɗaya. Saboda haka idan kuma goman ƙarshe sun zo, haka ma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda ya tsayu daren Lailatul Qadari yana mai imani, Yana mai ƙididdigar lada, to shi ma an gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. A ƙarshen dare, gada mu manta, lokaci ne na karɓar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata sa'a, idan bawa ya yi muwafaƙa da wannan sa'a, to za a ba shi duk abin da ya kaso. Mu sakankance cewa Allah ya buɗe ƙofofinsa na rabon alkhairi da aljanna gare mu a cikin dare, kuma mun san Allah yana bayarwa, duk wanda ya nema Allah zai bashi, kuma abun nan ba zai rage ba. Kai ke tsoron in ka bayar abin da ke wurinka zai ƙare, amma Allah duk abin da ya ɗauka ya ba da, tun da ya halicci duniya ya ka bayarwa, kuma abin da ke cikin taskarsa ba zai ƙare ba. Ƙaddara ma zai ƙare, ƙaddara abin zai ƙare, to shi ne aka kamanta da cewa ka ɗauki allura ka tsoma cikin ruwan teku ka cire, kaga za a ce ba amma san abin da an ka ɗiba ciki ba. Saboda haka Allah shirye yake ya karɓa addu'o'inmu, saboda haka mu dage. Hadisi ya tabbata, hadisin Ummuna Aisha ta ce idan na dace da ranar Lailatul Qadri, koya mana addu'ar da ya kamata in yi ko in yawaita. Ba hana ka neman abubuwa na duniya ba kuma, amma a lokaci guda kakkamance da lahirarka. Annabi ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, ke mai rangwame ne, kai mai yafiya ne, ka rangwanta mani. Mutum ya yawaita wannan addu'o'in a cikin dare. Hadisi ya tabbata, hadisin Imamu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a cikin dare akwai wata sa'a, bawa mumini ba zai dace da wannan sa'a ba yana mai roƙon Allah, sawa'un alkhairin duniya ko na lahira, face Allah ya bashi a cikin ya bashi abin da ya roƙa. Kuma wannan sa'a ɗin na kowane dare. Saboda haka mu jajirce mu yi wannan. Idan mutum ya samu dama, abubuwa sun ɗauke maka hankali tun daga farkon Ramadana har yau, to har yanzu kana da dama, sai ka yi ƙoƙari ka yi itikafi a cikin wannan kwanuka 10 na ƙarshe. Wasu bayan Allah suna can a cikin masallaci. Annabi a goman ƙarshe, annabi yana itikafi, bai gushe ba yana wannan ibada sai da Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka idan mutum ya samu dama, yana da sarari, yana da lokaci, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na iyalinsa, to ya samu ya shiga itikafi domin ya yawaita ayyuka na ibada. Amma gada ka shiga itikafi ka ban matanka da yunwa. Kai saurayi, gaga ka shige itikafi babanka na da buƙata da kai. Ka shige itikafi ka gama latsar waya, kana da nadanni, kai ta TikTok, kana Facebook da sunan itikafi, ba abin da za ka samu sai zunubi. Sahabi ya zo wurin annabi yana son ya fita yaƙi. Annabi ya ce a hayyun abawaika, shin mahaifanka suna da rai? Ya ce suna da rai. Ya ce fafihi ma fajahid, kuma wurinsu jihadin kana wurinsu. Saboda haka ba daidai ba ne matasa saboda ragganci sai ya ɗauki jikatai, ya ɗauki waya ta ya yi subscription, ya koma in ya yi baccin awa 3, ya yi latse-latsen awa 3, da wannan zai itikafi. To itikafin kana da alamar tambaya. Ibada ce mai girma, ibada ce mai falala. Matan annabi su ma ba su gushe ba suna wannan ibada, su ma har suka koma ma Allah. Kuma ba dole sai kayi goman ƙarshe ba gabaki ɗaya, yini guda ma ana yi, sai ya zama ka ware wannan yinin kafin rana ta faɗi sai ka shiga masallaci, sai bayan alfijir ya keto, rana ya hito, sai ka fito daga wurin itikafin ka, kai ma ka samu lada, ka yi ni guda da dare na itikafi. In kuma ka bari sai lokacin da rana ta faɗi, kaga ka samu 24 hours kenan cikakku. Kuma ka jajirce ya zama abin da ya kai ka shi ka je yi. Bai yiwuwa ka shiga itikafi in ka riƙe waya ka kira masoyiyarka, ka ba ta labarin ka sai mata shadda, ka yi mata kaza, ka koma kana cinikayya cikin masallaci da sunan itikafi, to ba ka yi abin da ake buƙata da kai ba. Son aka yi ka ware wannan lokacin ka ba Allah ga baki ɗaya, domin ka ga cewa ka shiga cikin jerin bayan Allah waɗanda suka ribaci wato lokacinsu.
Ka dawwama akan ambaton Allah. Akwai ambaton Allah da dama, amma babu zikirin da ya kai Alƙur'ani. Duk wanda ya iya Alƙur'ani, wannan lokacin shi ne. Lokaci ne na garaɓasa da za ka samu lada. Duka karanta harafi guda kana da lada 10. To kaga duk wanda ya iya Ƙur'ani, Allah ya bashi wannan damar, sai idan shi ya ƙi yake karantawa. Saboda haka a jajirce, a lizimci ambaton Allah, a lizimci ambaton Allah, a ka kuɓuta da lokacinka daga ɓarayi. Akwai ɓarayi, ba ɓarayi masu tara mota ba, ba ɓarayi masu garkuwa da mutane ba, a'a, akwai ɓarayi cikinmu masu satar lokacin 'yan uwansu. Ya zo ya ta baka labarin duniya, labarin da babu amfani cikinsa ko na lahira. Ina kyautata tsammanin 'yan majalisa sun daina zaman majalisa. Wannan zaman da aka yi ana shan shayi. Akwai majalisar da ka kaiwa ƙarhe 1 na dare. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kun yi hasarar lokacin ku, ƙarhe 1 na dare. Kuma abin da aka tattauna, in ma ba ya hattara ba, sai an tashi da zunubi. Wanga lokacin ba lokacin wannan ba ne. In dai har ka san muhimmancin lokaci, to bai kamata ka bari wa'yan ɓarayin, ba kuɗinka za su sata ba, ba dukiyarka za su sata ba, a lokacinka mai tsada, don babu lokacin da ya kai wa'annan dararen da wa'annan kwanakan da suka rage muna, babu lokacin da ya kai darajarsu. Ni'ima Allah ya maka ka samu kanka cikin masu rayuwa. Mutum nawa muka fara wannan azumin da su, amma a yau suna cikin kabari? Kai kuma Allah ya baka yawancin rai, ka shaidi wannan lokacin mai falala, lokacin mai albarka, amma ka bari lokacin ya je ga banza, in ba bacci ba sai ƙila waƙala, an ce an ce, an ce wane ya canza sheƙa, ya koma jam'iyya kaza. Ina ruwanka da wannan, kai da ka neman rahamar Allah, kana neman aljanna. Irin waɗannan ɓarayin babu abin da za su sace maka sai su sace maka wannan abin da ba a iya saye ne da kuɗi. Yanzu waɗanda a cikin kabari ba su iya sayan waɗannan awannin da Allah ya ba mu muna rayuwa cikinsu, ba su iya sayan su da kuɗi. Ni'ima ce Allah ya muna, ya zaɓe mu, ya raya mu, muka kawo wannan lokacin. Saboda haka in ka ga ire-iren waɗannan mutanen wanda da ka gan shi to labari zai baka. To irin gudun da za ka yi idan ka ga zaki wanda an ka ruhe wata guda ba abinci an ka buɗe ke shi, irin gudun da za ka yi shi za ka yi idan ka ga irin wannan, dan zai lalata maka abin da ba iya saye ne da kuɗi. Saboda haka duk lokacin da bawa ya nemi kusanci zuwa ga Allah, to Allah zai tausaya masa, kuma zai wato koro mashi kyautatawa ta inda bai zata. Allah zai ba shi kariya daga sharri ta inda bai tsammani, sannan kuma Allah zai ɗaukaka darajarsa zuwa mataki wanda yake na ƙoli. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa da zai ‘yanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da ibadodinmu, ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya. Ya Allah, waɗanda aka yi garkuwa da su, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba, ya Allah, ka yi masu mafita. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu sanadiyar wannan ta'addancin, ya Allah, muna roƙonka ka karɓi baƙuncinsu, ka karɓi wannan matsayin shahada. Ya Allah, ka sanya muna katanga ƙarhe tsakaninmu da waɗannan mutanen. Ya Allah, gada ka haɗa mu, gada ka jarabce mu da haɗuwa da su idan muna tafiye-tafiyenmu. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.